Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya haɗa mu wannan ɗakin taro a zamanmu na 'yan uwan juna kuma musulmi, domin mu shaidi wannan aikin alheri da wani ɗanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya aikata. Amma kafin ɗan ce wasu abubuwa, domin irin wannan taro ba kullum ake yin shi ba, don bai tsammanin mun taɓa irin wannan taro ba kuma na addinin musulunci da wayannan jagororinmu ba a zaune. Saboda wannan ya nuna muhimmancin da kowa ya ɗauka, musamman wayannan shugabanni namu, akan aikin addinin musulunci a wannan jiha tamu mai ɗimbin albarka. Kuma ya nuna yadda mu muka ɗauki wannan ɗanmu, wannan bawan Allah, wannan malami kuma ɗalibi a cikin rayuwarmu, akan ƙoƙarin da muke yi mu ƙara jawo wasu irin su su tashi tsaye su ma su irin wannan aiki mai albarka. Lokacin da muke ji ana ƙaddamar da littattafai ɗin nan, muka ji an ce gidan Kanawa Enterprises sun ba da 10,000. Sai na ce ma distinguished senator, na ce ina ji shi wanda ke karanta a kuskure ya yi, domin 10,000 ba su ma littattafan da anka da ya ce ya saya. Na ce na tabbata akwai zero guda gaba. To shi na sanata duba ta yi gaskiya, shi ne ya gyara ce akwai zero, ai ba 10,000 na 100,000 na. To wannan ya nuna cewa idan aka haɗa kai aka duba za a samu nasarar abubuwa da yawa. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya kama wannan duniya kuma wannan ɓangare na duniya, wannan daula mai albarka, inda aka san cewa mun riƙe addinin musulunci ya. Ma alhamdulillah, jawabi na baya da yawa, domin idan mallamai shehunnai suka faɗi wasu abubuwa kafin ka, za ka zo ka iske ba abin da ka ce. In ka samu irin su Sheikh Balalau ya dai mana wa'azi yanzu, don wa'azi ne ya mana kamar yadda ya saba. Saboda haka sai aka ce baka da abin cewa, sai ka ce duk abin da ya faɗa ka karɓa, kuma ka ce ka yi a baki ne ka faɗe shi, domin babu abin da ka ƙara. Domin yawancin abin da ma ɗan rubuta ɗaya, biyu, uku point ɗin su ne toye mana ya faɗaɗa su fiye da yadda da ƙila zan faɗa. Kuma sai ga Mallam Ahmad tare da shi yana rera mana sautin na wanda kowa ka son ya ji a koyaushe, wanda ko ba musulmi kake bakar jiya sai ka tsaya ka saurara ka ce me ka faɗi. To muna ƙara gode ma Allah da ba mu irin su, kuma muna tare da su, muna hulɗa tare da su, kuma hulɗa ta gaskiya ta addinin musulunci. Saboda haka muna ƙara yin ku maraba, musamman yan uwanmu da suka zo daga Dutse, daga Kano, daga ko'ina, su Dr. Bashir da Dr. Abubakar da sauransu, zuwa wannan gari mai albarka, kuma karɓar gayyatar Dr. Jabir, domin kun nuna cewa mu musulmi gidanmu guda, ba mu da bambanci. Duk inda ake aikin musulunci muna haɗuwa, muna halarta, kuma bisa gaskiya da soyayya ta addinin musulunci. Muna ƙara gode ma Allah da ya ba Dr. Professor Mansur dama ya je makaranta nan da na zo shekara 15. Ya zo National Institute bayan na gama da shekara 14, shi ma yanzu ya yi shi za ka mashi MNI. Kuma bai tsammani akwai wani professor na addinin musulunci da ya wannan karatu a wannan makaranta ba in ba Professor Mansur ba, da kuma ɗan Sokoto ne. Saboda ka MNI ɗinka kamar tawa take, amma yan yariya MNI ta, don na girma da shekara 15. To muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu kai Kuma ya baka ikon samun professor, kuma ka yi walima a wannan ɗakin taro inda aka jawabai masu daɗi, wanda ba na nan amma ina nan. Lokacin da Dr. Jabir iske ni, ya ce ga littattafai, kuma na ga muhimmancinsu, ya ce in ba shi rana, in sa rana. Na ce to, muka zama da shi muka dudduba. Na ce tsakanin lokaci zuwa kaza zuwa kaza ina da wasu abubuwa, amma rana kaza insha Allahu, idan Allah ya yarda, Allah mai kowa mai komi ya kaddara haka nan, za mu haɗu. To wannan rana ita ce yau, kuma ita ce Allah ya kaddari za mu haɗu. Da muna ƙara gode ma Allah da ya bamu wannan dama ta wannan aiki mai ɗimbin tarihi. Muna ƙara gode muku duka da kuka zo domin wannan aiki. A cikin jawaban da aka faɗa nan, akwai wani jawabi, akwai wani kalma, akwai kalmomi masu muhimmanci da wasu ka ce a karantar da littattafan magabatanmu, a maida su course study a jami'o'i. Ta wannan abun da muka tunani ne shekara 5 da suka wuce da muka zauna da State University, jami'a jihar Sokoto, muka ba shawara mu ce a ƙirƙiro wani faculty na karatun na wani Caliphate Studies. Kuma sun fara wannan aikin tunda Waziri member ne na board din, kuma insha Allah ba da daɗewa ba za a ji an fito da irin wannan. Domin ƙoƙarin da muka yi da Allah ya kama wannan matsayi shekara 14 yanzu, su ne mu hiddo da littattafan nan na magabatanmu, Sheikh Usman Dan Fodiyo, Sheikh Abdullahi, Sarki Musulmi Muhammadu Bello. Muka sa manyan-manyan malamai da historians suka hishe su, muka samu littattafai 313, wanda mun buga yanzu, mun buga littafi 190 wanda muka rarraba. Littattafan nan sun kai har America, kuma suna wurare da yawa daban-daban. Amma kamar da suka faɗa, a karantar da su. To irin su ba a karanta su sai an kawo sauƙi, sai an samu malamai da za su sauƙa ma jama'a, kamar irin Dr. Jabiri yanzu ya bugo inda littattafai kuma cikin sauƙi, ba su da girma, amma kowa na iya riƙawa ka ko ina da su. To shi a hikima irin wannan buga littafi wanda kana riƙa da hannunka. Saboda haka insha Allah wayannan littafan, kamar yadda aka faɗa, mun kira wasu yan uwanmu zauren nan Dan Fodiyo a nan Hubbare inda ake yana nan ya abun nan bai da in ka zo ba ka iske shi da wurin. Shi ma mun hutun da mun ce za a buɗe shi a riƙa karatu wurin kamar yadda aka saba da. Wannan duk an fi wata 6, 7 da aka yi wannan magana. Abubuwa ne domin wannan coronavirus yanzu abubuwa da yawa an tsaya. In ba da Sokoto ba, da yawa lokacin da aka rufe ƙasa baki ɗaya ba zuwa masallatai domin coronavirus. Amma ina so magana akan coronavirus minti guda, mu san cewa wannan coronavirus ba gaskiya ce. Kada kowa ce babu ta, kuma wani ne kawo ta, Allah ne ya kawo ta kuma ya sa wani ya zama sanadi. To da kada mu ce babu coronavirus, don ga dukkan mu ga mu mun sa takunkumi, kamar takunkumi da aka samu biya sunan haina da Hausa, kura, lokacin ana wasa da ita. To dukkan mu gashi in ba ka san mutum ba ka gashi takunkumi din ba za ka gane shi ba. To haka wasu ke boyewa da takunkumi suna wasu abubuwa. Ga mu dukkan mu yawancin mu muna takunkumi domin lokaci ne wanda kuma dole mu yi haka nan domin kare lafiyar mu. Muna gani a duniya inda ake da miliyoyi ana mutuwa kullum 5,000, 10,000 ana mutuwa wasu ƙasashe. Muna alhamdulillahi babu rasa rai da yawa, amma ana mutuwa kullum, kuna gani. Saboda haka ba a cewa wai babu ta, akwai ta. Dole mu tashi tsaye mu kare kanmu, mu bi abin da hukumomi suka ce mu yi domin kare kanka da iyalanka da wasu na kusa da kai. Samun takunkumin muhimmancin shine ka kare kanka, kare wani kusa da kai. Saboda kada kowa ce muku wai babu ta, tura sun kai abin nan, tura sun kai din, amma akwai ta. Za ku tashi tsaye mu sha kan wannan matsaloli. Kuma insha Allah wannan littafan don muhimmancin su, alhamdulillah, duk wanda ya bada kobo ya bada sadakar jariya, kuma insha Allah za a amfani da su. Mu kuma za mu tabbatar da cewa an buga littafan nan dubbai domin a yada su ko ina a Najeriya da kuma ƙasashen waje, domin jama'a su yi amfani da su, su amfana da wayannan littafai.
Daga mu namu ba wai za mu yi launching ba ne, ba mu ba mu launching, amma mu namu addu'a muke, kuma addu'a mu tana da muhimmanci, da kuma mu tabbatar da kuma an yi aiki kamar yadda ya kamata, kuma mu tabbatar da wanda ya ce zai ba da kwabo ya ba da kwabon nan ba da baki ɗaya ba. Saboda ka ni aiki na yanzu, Dr. Jabir, kuɗin da duk wanda ya ba da kwabo wannan sai na amsa maka su, don a tabbatar da cewa aikin gada mun ka fara yanzu insha Allah za mu ci gaba. To muna ƙara gode muku, amma tun da Allah subhanahu wataala ya haɗa mu nan ga manya-manyan malamai daga ko'ina, ina son yi magana guda akan dubin wata, domin shekaran jiya an sha yi mun text ranar Juma'a da muka ci shine 1 ga watan Jumadal Akhir, aka ce ai watan nan ya yi girma. Da ku ba san da ake dubin wata ba. Dole mu ku mallamai su Dr. Bashir da su Dr. Abubakar a ƙara ilmantar da al'umma yadda ake dubin wata. Kana ganin wata ya girma a ce kuma 1 ga wata, eh, 1 ga watan, domin lokacin da ke shirin da kan duba ba gani ba, taba ya cika 30 wansa yake bayan 30 ɗin sai ga ya yi kwana 2 ba kwana guda ba. To shi ne sarar cewa kwana na da ake 1 ga wata ran Juma'a ake 1 ga wata, yau 3 ga wata gare mu. Saudiya ba su dubin wata sai watan Ramadan da Shawwal da Zulhijja. Me yasa? Fara azumi, aji azumi, Arafat kawai suke do, amma duk sauran an riga an calculation lokacin kawai sai ka ji an ce gobe 1 ga wata. Mu kuma sai mun duba, in ba mu gani ba sai mu cika 30. Kuma wasu suna cewa muna bin Saudiya, ba mu bin Saudiya. Da muna bin Saudiya da sai ce yau 4 ga wata, don suna su yau 4 ga wata. Saboda haka akwai hanyoyin da ake ɗauka, tunda suna ga mallamai kuma ga 'yan jaridu suna ɗauka. Duk dubin wata kowane 27 ga wata sai mun aika sako cewa gobe jibi 29 ga wata a dubi wata, sannan a bada telefon namba da kowa. Sannan idan aka yi ran 29 ga wata da yamma ba a gani ba, za a kuma na a rubuce ba a gani kaza ba a gani kaza ba, har da ƙasashen waje inda muke hulɗa da su, har Ingila. To idan aka haka nan, to ba bari lokaci ya ɗauka, sai mu ce to shikenan wata ya cika, gobe 30 ga wata, jibi 1 ga wata. To yan ga wata a girma sai a ce ai sarki musulmi wannan watan bai abu, kuma kai ina ruwanka in an ce gobe 1 ga wata sai ka ce gobe 1 ga wata. Ba ka da illa, ba ka da matsala. In matsala ce tana hannunmu mu shugabannin, kuma ba da mu tashi mu ɗauki wani mataki wanda musan cewa Allah zai tambaye mu. To mutane su gane wannan, Allah sauka abu ya ɗauki nauyi ya sami su shugabanni, ku kai ku bi. Saboda haka wannan watan da ake wata yau 3 ga wata, akwai daga akwai jihohi wajen 10, wajen jiha 20 da aka binciko babu wanda ya ga wata. 20 a rubuce aka aika mana rahoto. Saboda haka mun ce 1 ga wata sai wuce shi 1 ga wata, amma sai a ta ƙorafe, wallahi wata ya 1 ga wata ya yi girma. To ya girma sai mi duka ku girma ai, amma an ce gobe 1 ga wata shikenan ku ce 1 ga wata. Na huɗu wannan domin nan da wata 2 za a fara cewa a dubi watan azumi. Ta ga ake samun rashin jituwa domin mutane ba su gane da muke yi. Yanzu haka na zo da report ɗin da aka aiko man na National Musa da Kwamiti na ƙasa baki ɗaya. Jihohin da sun ce ba su gani ba gashi a rubuce. Ƙasashen da aka ce ba su gani ba aka tuntuɓo su gashi a rubuce. Sadaka mu ba mu mu jira kuma sai wai kwana 3 sannan mu ce jibi 1 ga wata. Ku taimaka mana, yan ce a duba wata ku je ku duba. Har Sokoto nan ba ga wata ba, har Sokoto an duba, yana cikin garuruwan da aka ce a duba wata ba gani ba. Na yi wannan jawabi ne domin kafin mu kai watan Sha'aban inda a fara dubin watan azumi, watan Ramadan, mu san yadda ake dubin wata. Ku mallamai ku taimaka mana a ta faɗakarwa. In shugabanni sun ce rana kaza sai ku ce to alhamdulillah mu yi, amma ba mu tashi da gangan mu tashi mu ce ga abu mun san ba haka nan ba ne. Ina ba ku tabbas wannan matsayar da muke ɗauka muna tuntuɓo kowa a duniya. Ina gaya muku akwai wasu mallamai limammai kai na masallatai da yawa a Ingila wanda muke hulɗa su, wanda sai mun faɗi cewa mun gwata sannan suke bin mu.
Ba su sallah, ba su azumi, sai sun ji cewa mi Najeriya sun ce. Muna hulɗa da su don su ce da muke yin namu shine daidai. To ya ga kamata a wannan lokaci in ƙara ba wannan ɗan bayani, domin irin wannan taro ba kullum ake shi ba. Don mu taɓa ganin taron da aka yi ba aka fara shi ƙarfe 11 daidai ba sai irin wannan. Yanzu ƙarfe 1 da minti 15 lokaci ya kamata in yi jawabi da ƙarfe 1 ga ina yi. To wannan shine daidai, kuma shine wannan abin da addini sun ce mu yi, mu riƙa tsawa mu yi abubuwan mu bisa tsari, domin addini sun cike da kawo ci gaba a duniya. Amma yanzu kamar da wanda ya faɗa, ga muna ja baya. Kamar da Sheikh Bala Lau ya faɗa, muna da matsaloli da yawa. Kowa sai amfani da addinin musulunci. Ko wani musulmi wani abu sai a ce ai musulunci ne, kuma ba haka nan ba ne. Saboda kuma yi ƙoƙari mu taimaka ma juna. Magana ta ƙarshe shine yanzu mu na musulmi mu yi ƙoƙari mu daure ga duk abin da muka je ya ɓata mana rai, domin kakkace kana faɗa da mutum akan wasu abubuwan wanda ba haka nan ba ne. Wannan ana ta maganganu hiya nan da nan haka, ana cewa mi an ce mi an ce musulunci mi ayato mun, ba haka nan ba ne. In kana zama tare da mutum, Allah haɗa ku tare, in na zunta maka kai Mallam Bashir ka ɓata min rai ba, sai ka ce don Allah ya hankuri, shi kenan ta wuce. Yi hankuri na ta wuce. Amma in kana girman kai, ta ɓata maka rai. In kana girman kai, ko wanda ka san cewa kai ka san komi, ba ka taɓa cewa to yi hankuri. To shi ne ke kawo matsaloli. Amma mu duk abun da ko ɓaci na kai yanzu sun ce alhamdulillah, na gode. Akwai ran ƙin dillanci, sai mun zo can gaban Allah subhanahu wataala, za a kwato min haƙƙi na, inda baka da kowa baka da komi, a ƙwace maka a bani abina in amsa, ana ta dariya in huta ta, kai ko kana ta kana rigima. To mu ɗauka haka na matsayin mu na musulmi, mu ci gaba da faɗakarwa a mimbari, a masalatanmu. Tun da kullum ina ganin su tafi shirin a talabijin suna faɗakarwa, abun shawa, kana jin abun da ake faɗi. Su Dr. Abubakar limamin Dutse da duk su Professor Mansur. To ya kamata mu ci gaba da ƙoƙari mu riƙe hanyoyinmu na addinin musulunci, kada mu kuskura mu kauce. Duk abin da wani ce mu ƙyale shi, domin in ka san mutum abu na, to kakka faɗa da shi. In ya ja ka faɗa, ƙyale shi, tara barka da Allah. Domin in ka fara faɗa da mahaukaci, sai ta an ga mahaukata biyu suna faɗa, ka zama iri ne. Amma a ƙyale shi ya ta hauka ta har ya gaji, ƙura ta sai sauka. Kar ka ɗauki mahaukaci kana faɗa da shi, ƙyale shi. Daga mu mun san cewa akwai wasu kalmomi huɗu da mun ka sani tun muna yara. Sarki mun baka Allah ya gafarta masa, tun muna yara da mun san kalmomin da ake faɗi: Allah shi isan muna. Ko shi abu ya ɓace rai bai ca komai, sai ce Allah shi isan muna. Ban ya tuma magana ta ɓaci, Allah shi isan muna. Kalmomi huɗu na ko biyar sun ishe mu. Duk wanda ya mana wani abu, masu mana zagon ƙasa na addinin musulunci da sauransu, mu ce ko Allah shi isan muna. Abin da mu tashi mai faɗa shine, in ka ce ba zan yi addinin musulunci ba, zan yi sallah ba, ba zan azumi ba, to wannan kuma kai sa ba. Abin da muke ƙara faɗakarwa wajen mabiya, musamman a addinin musulunci yake. Kuma alhamdulillah, ban tsammani ko wata ƙasa ba inda ke da irin wannan malamai, irin wannan professorship masu ilimin zamani da kuma ilimin addinin musulunci. Su yi turanci kamar bature, su yi larabci fiye da balarabe, su yi Hausa kamar bafillace. To mu sai mu ta gode ma Allah da Allah ba mu irin wannan bayan Allah. Kuma sannan a zo wajen aiki addinin musulunci, ba su komi sai ƙoƙarin ƙarfafa addinin musulunci, taimakon addinin musulunci, komi a taimaka. Ga shugabanninmu na su yi layi, ko wani ya zo ne da ake addinin musulunci. To haka ake so koyaushe a ci gaba da haka nan. Aiki addinin musulunci aiki ɗaya ne, duk shi muke yi. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da muka zo nan ya maida mu gidajen mu lafiya. Kuma aikin nan da muka yi na yau ɗin nan, idan shi ne sanadin shiga aljanna firdausi ba tare da hisabi ba. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ba mu ikon taimaka ma addinin musulunci da musulunci. Kuma duk wanda ya alkawarin biya ba da kobo, to ya cika, don an ce alkawari kaya ne, yana nan bisa kanka. Don gobe lahira lokacin da ba wurin ba magana biya, ka san za ka biya a can.
To ka biya a nan inda ke da sauƙi. Muna ƙara mu gode ma gwamna da sanatocinmu, kuma muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya kawo mu nan. Kuma insha Allah za mu ci gaba da ƙoƙari taimaka ma musulmi da addinin musulunci, da kuma mun san cewa addinin musulunci addinin Allah ne, shi kawa addini ne faɗa. Mu mu namu mu faɗakar abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah ya ce ko yayi, mu bar mu Allah saura. Amma kada mu ɗauki wani mataki na faɗa da wani don ya ce mi, a'a, mu faɗakar da shi, don ilimi ne muhimmanci. Ilimi ne zai wayar da kan mutane, zai wanke duk ƙaryar da mutane ke yi. Mu tashi tsaye mu yi da'awa kamar yadda Sheikh Bala Lau ya faɗa. Mu tashi tsaye, amma muna da akwai muhimmanci, dole mu zauna tsakaninmu mu tattauna yadda muke abubuwanmu. Kuma alhamdulillahi muna aiki da su, suna aiki da mu, suna taimaka mana, muna taimaka masu. Mai insha Allah a ƙarshe mu za mu ce Allah mun gode maka, kuma Allah mun gode maka. Allah ci da kare mu, ya kare mutuncin mu, ya kare addininsa, ya sa mu kuma duniyar lafiya. Kuma Allah ya kare kare ƙasar mu Najeriya, ya ba shugabannin mu dama taimaka ma addinin musulunci da sauran jama'a a ko ina ne a ƙasar nan, ya ba mambobin mu na National Assembly damar ɗaukar matakai da yin dokoki da su taimaka ma kowa domin a zauna lafiya a wannan ƙasa. Ba mu ce a nuna fifita ba, a'a, a ba mu hakkinmu, a ba kowa nashi hakki. Abin da muke faɗi kenan koyaushe. Ba mu ce a nuna mu wane ba, a'a, a ba mu hakkinmu, a ba kowa hakki ne. Haka za a zauna lafiya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.